Dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya na ƙara yin tsami. Rikicin diflomasiya da ke tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ya samo asali tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin shekara ta 2023 ya fara ɗaukar wani sabon salo bayan da gwamnatin sojin Nijar ta gayyato jakadan Najeriya a birnin Yamai kan zargin da suke wa makwabciyar tasu na ci gaba da haɗa kai da wasu ƙasashen duniya wajen yi wa ƙasar zagon ƙasa. Watanni sun ce ministan harkokin wajen Nijar Yawo Sangare ya gayyaci jakadar Najeriya da ke ƙasar don yi masa bayani kan zargin da suke yi. Nisan ya zargi cewa duk da ƙoƙarin da Nijar ke yi na ganin ta kyautata dangantaka da daɗaɗɗiyar aminiyarta wato Najeriya, amma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ci gaba da haɗa kai da wasu manyan ƙasashen duniya da jami'an tsohuwar gwamnatin Bazoum da aka hamɓarar wajen kitsa yadda za a jefa a ƙasar cikin hargitsi. Cikin wani saƙo da aka karanta a gidan talabijin ɗin Télé Sahel, Najeriya ba ta daina halinta na taimakawa makiyarmu ba, suna shirya mana zagon ƙasa ba. Najeriya ba ta daina halinta na taimakawa makiyarmu ba, suna shirya mana zagon ƙasa, sun haɗa kai da wasu manyan ƙasashe na ƙetare da kuma jigajigan tsohuwar gwamnatin da suka baiwa mafaka. Ka yanzu hukumomin Najeriya ba su ce uffan ba kan gayyatar jakadan ko kuma zargin da ake musu, sai dai tuni wasu 'yan Nijar suka fara kiraye-kiraye kan akai zuciya nesa da bin hanyar sulhu wajen shawo kan wannan rikici. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ya fara tsami ne tun bayan da sojojin ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tiyani suka hamɓarar da Muhammad Bazoum kuma suka ci gaba da tsare shi da mai ɗakinsa, sannan suka fice daga ƙungiyar raya tattalin yammacin Afirka wato ECOWAS. Dangantaka tsakanin Nijar da Najeriya na ƙara yin tsami. Rikicin diflomasiya da ke tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ya samo asali tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin shekara ta 2023 ya fara ɗaukar wani sabon salo bayan da gwamnatin sojin Nijar ta gayyato jakadan Najeriya a birnin Yamai kan zargin da suke wa makwabciyar tasu na ci gaba da haɗa kai da wasu ƙasashen duniya wajen yi wa ƙasar zagon ƙasa. Watanni sun ce ministan harkokin wajen Nijar Yawo Sangare ya gayyaci jakadar Najeriya da ke ƙasar don yi masa bayani kan zargin da suke yi. Nisan ya zargi cewa duk da ƙoƙarin da Nijar ke yi na ganin ta kyautata dangantaka da daɗaɗɗiyar aminiyarta wato Najeriya, amma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ci gaba da haɗa kai da wasu manyan ƙasashen duniya da jami'an tsohuwar gwamnatin Bazoum da aka hamɓarar wajen kitsa yadda za a jefa a ƙasar cikin hargitsi. Cikin wani saƙo da aka karanta a gidan talabijin ɗin Télé Sahel, Najeriya ba ta daina halinta na taimakawa makiyarmu ba, suna shirya mana zagon ƙasa ba. Najeriya ba ta daina halinta na taimakawa makiyarmu ba, suna shirya mana zagon ƙasa, sun haɗa kai da wasu manyan ƙasashe na ƙetare da kuma jigajigan tsohuwar gwamnatin da suka baiwa mafaka. Ka yanzu hukumomin Najeriya ba su ce uffan ba kan gayyatar jakadan ko kuma zargin da ake musu, sai dai tuni wasu 'yan Nijar suka fara kiraye-kiraye kan akai zuciya nesa da bin hanyar sulhu wajen shawo kan wannan rikici. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ya fara tsami ne tun bayan da sojojin ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tiyani suka hamɓarar da Muhammad Bazoum kuma suka ci gaba da tsare shi da mai ɗakinsa, sannan suka fice daga ƙungiyar raya tattalin yammacin Afirka wato ECOWAS. Babban jam'iyyar adawa a Najeriya ta PDP ta ce turmutsin da aka samu a Najeriya guda uku cikin ƙanƙanin lokaci ya nuna akwai talauci da yunwa a ƙasar, wanda a cewarta yana da nasaba da irin mulkin shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Kakakin PDP na ƙasa Debo Ologunagba shi ne sanar da hakan a wata sanarwa da tashar Channel ta rawaito, inda ya ce turmutsin da ake samu a wajen rabon abinci abu ne da za a iya kiyaye afkuwarsa nan gaba. PDP na baƙin cikin yadda gwamnatin APC ke daɗe ta tattalin arzikin ƙasar nan tare da jefa miliyan mutane cikin kunci, talauci da yunwa, inda mutane da dama ba sa iya cin abinci, hawar suke gwammacewa tafiya ƙasashen waje suna aiki masu wahala. Akwai takaici ganin duk da ɗimbin arzikin da Najeriya ke da shi, 'yan ƙasar suna rayuwa cikin kunci har ta kai suna mutuwa wajen karɓar abinci. PDP ta kuma yi kira ga gwamnatinta da ta sake duba matakan da ta ɗauka da suka jawo tsadar rayuwa a ƙasar nan.
Dattijan yankin kudu maso kudu Edwin Clark ya ce bai ga dalilin gwamnatocin Arewa za su nuna adawa ga ƙudurin gyara haraji a shekarar nan da Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin yi ba. Clark ya ce shi dai ya san dole a tabbatar da ƙudurin harajin. A tattaunawarsa da tashar Channels, Clark, wanda shine jagoran ƙungiyar ci gaban yankin Neja Delta ta Fan Niger Delta Forum, ya ƙara da cewa na yi mamakin lokacin da na ji gwamnoni 19 na Arewa sun yi wani taro daban-daban, inda gwamnoni 36 sun yi taro, me zai sa su sake yin wani taron daban kuma? Ina ganin yawancinsu ba su fahimci abin da suke ƙoƙarin aiwatarwa ba, ya kamata su daina jiji da kai da suke yi. Ya ƙara cewa dole shugaban ƙasa ya sa hikima wajen shugabanci domin wasu tsirarin mutane na ƙoƙarin mayar da ƙasar tamkar tasu. A watan Yuni shekarar ne Firaministan Indiya Narendra Modi ya kafa tarihin zama Firaministan Indiya karo na uku a jere, wani mataki da mutum ɗaya ne kawai ya taɓa kaiwa a ƙasar, wato Jawahar Nehru, wanda ya jagoranci Indiya har tsawon shekaru 16 bayan samun 'yancin kai a ƙasar a shekara ta 1947. To sai dai nasarar da Mr. Modi ya samu ta kasance tamkar abin nan da Hausawa ke cewa da ƙyar na tsira ya fi da ƙyar aka kama ni. Jam'iyyarsa ta BJP ta rasa rinjaye a majalisar wakilan ƙasar, abin da ya sa dole ta nemi kulla kawance da wasu jam'iyyu domin kafa sabuwar gwamnati. A tsawon lokacin mulkin sa, Mr. Modi bai taɓa jagorantar gwamnatin kawance ba. Jam'iyyar BJP ta samu kujeru 240, ƙasa da kujeru 303 da ta samu a zaɓen shekara ta 2019. A cikin watan Mayun shekarar da muke ban kwana da shi ne kaɗa babban zaɓe a Afirka ta Kudu, wanda shi ma ya ɗauki hankali musamman a nahiyar Afirka. Sakamakon zaɓen ya baiwa mutane da dama mamaki ganin cewa jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar ta rasa rinjaye da take da shi a majalisar dokokin ƙasar. Jam'iyyar wadda Nelson Mandela ya taɓa jagoranta ta samu ƙuri'u 159, wanda a baya take da ƙuri'u da suka zarta wannan adadi cikin ƙuri'u 400 da suke da suna 'yan majalisun ƙasar. Hakan ya sa idan aka kwatanta da kujerun da suke da shi a baya 230 da jam'iyyar ke riƙe da su a tsohuwar majalisar dokokin ƙasar. Sakamakon zaɓen shine mafi muni da jam'iyyar ANC tun shekaru 30 bayan kawar da mulkin wariyar launin fata, duk da cewa har yanzu jam'iyyar ita ce tafi kowace yawan kujeru a majalisar. A cikin watan ƙarshe na shekarar ne aka gudanar da wani zaɓen da ya ɗauki hankali musamman a nahiyar Afirka, wato zaɓen Ghana. Ya ɗauki hankali sosai ganin an gudanar da shi a daidai lokacin da ƙasar ke cikin halin matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Ɗan takarar jam'iyya mai hamayya kuma tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama shi ya lashe zaɓen da gagarumin rinjaye. Wani abu da ya ƙara burge jama'a game da zaɓen shine yadda ɗan takarar jam'iyyar mai mulki, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙasar Muhammad Bawumia, ya amince da shan kayi a zaɓen tun kafin hukumar zaɓen ƙasar ta kai ga sanar da sakamakon zaɓen hukumance. Cikin wani taron manema labarai da ya kira a gidansa, Bawumia ya ce ya kira Mahama tare da taya shi murnar nasarar zaɓen. Wannan abu ya baiwa mutane da dama mamaki, musamman yadda yanayin siyasa Afirka take, inda ya takara 'yan takara ba su fiye amincewa da shan kayi ba.